Matashiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karantawa Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanunsu. Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya ta tsallake karatu na biyu akan ƙudurin baiwa jihohi damar ƙirƙirar 'yan sandan su don magance matsalar tsaro. A daidai lokacin da majalisar za ta yi bincike akan har-haren da ake yawan kaiwa jihar Zamfara a kwanakin nan. A yammacin yau ma 'yan bindiga sun tare babbar hanyar Gusau zuwa Sokoto tare da yin garkuwa da matafiya da dama. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa Najeriya, Kwastam, za ta rabarwa da 'yan ƙasar kayan abincin da ta ƙwace da aka shigo da su ba bisa ƙa'ida ba. Jami'an sojin saman Najeriya sun kama rikakken mai garkuwa da mutane a Kano. Jama'a, assalamu alaikum. Yau Talata, 10 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 20 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka kalla, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su. Majalisar Wakilai ta Tarayya ta tsallake karatu na biyu akan batun ƙirƙirar 'yan sandan jihohi. 'Yan majalisa 13 ne suka mika ƙudurin a zauren majalisar kuma suka samu goyon bayan mafi rinjaye. Za a samar da 'yan sandan jihohin ne domin taimakawa ɓangaren tsaro da matsalar ta ƙici da yawa a Najeriya. A makon jiya, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da gwamnonin ƙasar inda suka nuna sha'awar haka. Daga cikin dalilai da suka sanya aka nemi ƙirƙirar 'yan sandan jihohin akwai garkuwa da mutane, hare-hare a yankunan arewa da kudancin ƙasar. Tun a baya wasu daga cikin gwamnoni suka nuna aniyar haka, sai dai ba su samu damar ba a wancan lokaci. Dalili kenan da ya sa wasu jihohi kamar Borno, Katsina, Zamfara da Sokoto suka ƙirƙiri 'yan sa kai domin magance matsalar a jihohinsu. Zuwa yanzu ƙudurin ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar, kuma bayan tsallake karatu na uku zai zama doka da za a baiwa jihohin wato damar samar da 'yan sandan su. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya, Kwastam, na shirin fara rabar da kayan abinci da ta ƙwace ga 'yan Najeriya don rage raɗaɗin halin yunwa da ake ciki. Kafin raba kayan abincin sai hukumar ta tabbatar da inganci da kuma yiwuwar mutane su amfana da shi. Shugaban hukumar na ƙasa Bashir Adewale ne ya bayyana haka a yau a Abuja, ya ce suna kan shirye-shirye don ganin sun raba kayan abincin da suka ƙwace waɗanda aka shigo da su ba bisa ƙa'ida ba. A wata sanarwa da Abdullahi Maiwada, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta ƙasa, ya fitar yau, sanarwar ta ce tsarin da za su yi na daga cikin shirin shugaba Bola Ahmed Tinubu dangane da harkokin abinci. A halin yanzu hukumar na kan tsare-tsaren yadda za su raba kayan abincin ga jama'a don ganin an samar da sauƙi ga tsadar kayan abinci. Idan ba a manta ba, ko a jiya matasa a jihar Oyo sai da suka gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi. Rundunar sojin saman Najeriya reshen jihar Kano ta samu nasarar kama wani rikakken mai garkuwa da mutane. An kama Abdul Isa a garin Durbunde da ke karamar hukumar Takai a Kano. Mai magana da yawun rundunar ta ƙasa, Air Vice Marshal Edward Gabkwet, ya tabbatar da haka, wanda ya ce sun kama shi ne a yammacin jiya Litinin. Ya ƙara da cewa sun kama shi ne bayan samun bayanan sirra dangane da maɓoyarsa, wato tare da yaransa. Wanda aka kama ana zarginsa da yin garkuwa da mutane a yankunan. Daga cikin mutanen da ake zargi ya yi garkuwa da su har da wani Yakubu Ibrahim Tagaho, wanda aka fi sani da Sarkin Noman Gaya. Sun yi garkuwa da shi ne a ranar 6 ga watan Afrilun shekarar da ta gabata a gidansa da ke Takai. A halin yanzu wanda aka kama na tsare hannun jami'an sojan kuma suna ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Darajar Naira na ci gaba da faɗuwa ƙasa warwas yayin da aka yi sauya dala guda a kan Naira 1,845 a kasuwar bayan fage. Matashiya TV ta gano yadda darajar Naira ta ci gaba da faɗuwa yayin da ake ci gaba da karyar da ita a hukumance. Faduwar Naira na daga cikin dalilai da ke ƙara ta'azzara hauhawar kayan masarufi a Najeriya, musamman a wannan lokaci da muke da wato da mutane ke fama da tsadar rayuwa. Ko a jiya sai da matasa suka yi zanga-zanga kan tsadar rayuwa a jihar Oyo. Masu motocin dakon mai ma sun bayyana yadda suka wato suke asara, dalili kenan da yasa suka jingine ayyukansu tun a jiya Litinin. Har yanzu dai gwamnatin Najeriya ta kasa shawo kan matsalar.
Ko da yake ta ce wahalar da ake sha ta wani ɗan lokaci ne ƙanƙani, kuma mutane za su dara nan da lokaci a nan gaba. Masu kallo, labarai kuke kallo daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok, duka a Matashiya TV, ko Twitter @matashiya. Za ku iya bayyana mana labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Ga masu ra'ayin karatu, za ku iya karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Zo Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha maya a rayuwar soyayyarsu, domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV, ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Madalla, barkanmu da dawowa. Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya za ta yi bincike akan hare-haren da ake yawan kaiwa jihar Zamfara. Matakin ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Hassan Shinkafi na jam'iyyar APC a zaman majalisar wanda ya gabatar a yau Talata. Majalisar za ta yi bincike akan hare-haren da aka kai ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar, wanda ya yi silar rasa rayuka da dukiyoyi masu yawa. Hassan Shinkafi ya ce wajibi ne a bincike hare-haren, musamman ganin yadda mutane ke cikin wahala ta tsadar rayuwa. Ya ce hakan ya haifar da ƙarin damuwa, musamman ga mutanen da aka kai musu hari, ga kuma halin rayuwa da ake ciki. Majalisar ta buƙaci babban sufetan 'yan sanda na ƙasa da ya kafa kwamiti na musamman da zai yi bincike a kan hare-haren da aka kai tare da kai musu rahoto a kai. Sannan majalisar ta buƙaci hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA da ta kai ɗauki tare da bayar da tallafi ga mutanen da lamarin ya shafa. Sannan a sake aike da ƙarin jami'an tsaro don tabbatar da zaman lafiya a yankin. Idan ba ku manta ba, mun ba ku labari cewar 'yan bindiga sun kai hare-hare a jihar Zamfara, ciki har da helikwatar 'yan sanda a ƙaramar hukuma.
Mutane shida aka tabbatar da mutuwarsu yayin da aka jikkata 10 a sabon harin da 'yan bindiga suka kai jihar Katsina. 'Yan bindigan hayakan babura sun shiga ƙauyen 'Yar Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Faskari a Katsina. Bayan kisan mutanen, sun yi garkuwa da wasu da ba a kai ga gano adadin yawansu ba. 'Yan bindigan sun shiga tsakar daren jiya Litinin wayewar yau Talata, sannan suka yi wa garin ƙawanya. Baya ga haka, sun sake kai hari ƙauyen Ruwan Godiya da ke ƙaramar hukumar Faskari tare da awon gaba da dabbobi masu yawa. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Sadiq Abubakar, ya tabbatar da faruwar haka wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Ya ce an kashe mutane shida kuma an jikkata 10, sannan an ƙone gidaje uku da babura guda 10. Tuni kwamishinan 'yan sanda a jihar ya bayar da umarni ga ƙwararrun jami'ai don ganin an kama waɗanda suka kai harin. A wani labarin kuma, a yammacin yau Talata wasu 'yan bindiga sun tare babbar hanyar Gusau zuwa Sokoto tare da yin garkuwa da mutane 26. An yi garkuwa da matafiyan bayan tare babbar hanyar a ƙauyen Kwaran Kirya da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar. Mutane a yankin sun tabbatar da cewar lamarin ya ƙazanta domin 'yan bindiga na tare hanyar tare da yin garkuwa da mutane a kowace rana. Wani mazaunin yankin ya shaidawa Talabijin Channels cewar a yammacin yau sun tare mota mai ɗauke da mutane 18 da kuma wata ƙirar Golf, kuma ya zargi mutanen wani ƙauye mai suna Balge da cewar akwai 'yan bindiga a ciki. Ya ce fiye da kashi 80 na mutanen ƙauyen masu garkuwa da mutane ne. Sannan ya yi kira ga gwamnati don ganin ta zuba jami'an tsaro a yankin tare da kafa shingen bincike don sa ido akan gudanarwar lamura. Duka-duka labaran kenan, da dukkanin abokan aiki, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.